Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan ba ta kare ba.
Jihar Tilaberi ita ma ta ci moriyar ayyukan shekara 2 na jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a cikin tsarin na nasa na raya Nijar sabuwa kashi na uku. Jihar Tilaberi mai faɗin murabbaɗin kilomita 97,251, wadda al'ummata sun tashi mutum miliyan 2,572 da mutum 125. Wannan yanki na ƙasar Nijar da ke kan iyakoki uku da ke fama da ƙalubalen taɓarɓarewar batun tsaro. Tun karɓar ragamar jagorancin ƙasar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum bai yi wata wata ba, ya mar da hankali ne akan jihar Tilaberi domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dangance da haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya kasance a ƙasar Turkiyya domin odar makaman yaƙi, kayan da aka samu da waɗansu kayayyaki da suka shigo ta hannuwan abokanin hulɗa, kayan da aka damƙa ma jami'an tsaron ƙasar Nijar, wanda suka ƙara musu ƙwarin gwiwa domin gudanar da ayyukansu na tsaron ƙasa. Runduna wadda ta kasu kashi huɗu, musamman wadda ke sintiri a dukkan faɗin ƙasar Nijar, akwai runduna mai sunar Almahaou, Niyya, Fasa, Yarti da wata runduna da ke sintiri a cikin jihar Tilaberi. Musamman ƙarin mazajen daga, ba da horo ga runduna ta musamman, ga haɗin gwiwa na jami'an tsaro na ƙasashe abokanin hulɗa, misali ƙasar Faransa, inda suke sintiri tsakaninsu da sojojin Nijar, da sojin Nijar da na Faransa suna aiki ne kafaɗa da kafaɗa, kowannensu na kawo irin tasu gudunmuwa.
L'opération, ça se passe sur deux composantes, la composante terrestre avec
Komi na tafiya da kyau. A ƙasa da akwai manyan motoci na sojan Nijar, haka zalika akwai na Faransa. Muna aiki ne domin wanzar da zaman lafiya. Sojan Nijar su ne kan gaba saboda su ne suka san wannan dajin. Haka zalika muna aiki ne da jiragen sama, akwai sojan Nijar, akwai na Faransa. Muna aiki ne da jirage masu leƙon asiri domin hango irin abubuwan da makiya ke kullawa daga nesa.
Avec les militaires français.
Hakikan kyakkyawar hulɗa ce tsakanin sojan Nijar da na Faransa. Muna aiki tare da su, suna kama muna ta kowane hali. Muna amfani da su, suna ba mu horo, musamman muna aiki da ƙwararru. Haka zalika ɓangaren jirage na yaƙi, muna amfani da jiragen nan masu leƙon asiri da ake kira drone, wanda su ne muke aiki domin gano mabuyar maƙiyanmu daga nesa. Domin kawo ƙarshen dukkan wani ƙalubale da al'umma suke fuskanta da shi, musamman al'umma da suka baro gidajensu na ainihi, hukumomi sun shirya mayar da al'umma waɗanda ke buƙata a ƙauyukansu na ainihi.
Danga Anzuru borey kaŋ lokaco kaŋ cine ka.
Mun fara mayar da al'umma daga ƙauyukansu na ainihi, musamman a yanzu mun mayar da al'umma na yankin Anzuru wanda sun tashi wajen mutum 14,746. Haka zalika akwai al'umma na yankin Bani Bangu su 900 ne da 62, ga na Batal Koli, ga na Dinnai. Da akwai al'umma na garin Tegi wanda sun tashi mutum 7,101. Wannan abun farin ciki ne. Al'umma na jin daɗi da maida su da aka yi a ƙauyukansu na ainihi, wanda kuma magabata sun raka su da cimaka da kuma ba su tsaro.
Sinay gumo kaŋ ga naŋ i ma du ga ye ngey kwaarey ra koy ga goro.
Jihar Tilaberi, a game da batun zaman lafiya da kwanciyar hankali, an ta shirya tararraki daban-daban domin wayar da kan al'umma.
Forumey kaŋ yaŋ cine i te no-din.
Musamman al'umma mazauna karkara. Hakikan lokaci zuwa lokaci mukan tara al'umma domin sanar da su muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga yanzu mukan ce zaman lafiya ya tabbata a wannan yanki, musamman na jihar Tilaberi. Abin tunatarwa a nan shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ziyarci waɗannan al'umma wanda ke cikin mawuyacin hali dangance da taɓarɓarewar tsaro. Ya je inda ya kai musu goyon baya. Haka zalika shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya kasance tare da jami'an tsaro na sojoji wanda ke can jihar Tilaberi, wanda su ma ya ja kai musu goyon bayansa da musu fatan alkhairi da kuma zazzaga musu damce a game da ƙoƙarin da suke nan suna yi na ganin cewa ƙasar Nijar gabaki ɗaya ta samu zaman lafiya, musamman jihar Tilaberi. A game da batun manyan ayyuka na ci gaban jiha, an samu latti sosai ga waɗansu ayyuka sabilin ƙalubalen batun tsaro. Tuni an ƙaddamar da waɗansu ayyuka dangance da matakan da hukumomi suka ɗauka.
Tsarin président yana nan kama shi muna yana nan ci gaba. Tunda ga wanga zancen nan ke muku, muna da hanyoyi da muke nan ga ginawa, akwai wasu har sun ƙare. Don muna da hanyoyi masu daɓe da wanda ba su da daɓe. Vraiment, wannan tsarin da shugaban ƙasa ya yi yana ci gaba yadda ya kamata, insha Allah.
A ɓangaren hanyar mota kwalta da ake nan ana yi, akwai aikin hanya mai tashi daga Filinge ta je Tawa, sannan Tebaram, hanya mai nisan kilomita 57, da akwai aikin hanya Mai zagaye madatsar ruwa ta Kandaji da waɗansu ayyuka na daban, kamar hanyar Yamai Kolo zuwa Kirtashi mai nisan kilomita 100. Akwai kuma aikin hanya mai tashi daga Yamai ta je Tilaberi. Akwai aikin hanyar Jangargari Dargwal Yalwani mai nisan kilomita 40. Akwai kuma aiki da aka yi Dargwal Woma, inda aka yi gyaran gada nan da ta rizge. Akwai aikin hanyar Bankuku Kurfai mai nisan kilomita 65. Wasu ayyuka da ake nan wanda tuni an yi nazarin su mai nisan kilomita 150, hanyar da za ta haɗa Torodi, Sayi da Makalondi. Al'ummar yankin na ta nuna farin cikin su da jin daɗi a game da waɗannan ayyukan da ake musu, inda suke cewa:
Wallahi goyo, alhamdulillah, iri saabu da wo kaŋ iri di yo din.
Alhamdulillahi, mun ma Allah godiya. Muna isar da godiyanmu ga waɗanda magabata na jamhuriya ta bakwai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Godiya muke. Mun ga alamun wannan aiki da aka yi. Tun damana bata zo ba, mun tabbatar da cewa ko da damana ta zo, ruwan sama ba za su mana gyara ba wanda suka saba.
Iri saabu goy-teerey se, iri saabu gwamnato se.
A ɓangaren ba da horon ilimi, tsarin raya Nijar sabuwa kashi na uku ya ba batun ilimi mahimmanci. Na farko, ba da horo da gine-gine, musamman gina babban makarantar nan ta horas da malaman makaranta ta jihar Tilaberi.
A yau dai kowa ya san da ba a samun ci gaban ƙasa in babu ilimi ingantacce. Shi yasa muke son mu kwatanta waɗanda ba su sani ba ma su sani ƙoƙarin da ake nan ga yi, notamment yanzu nan kamar cikin région ke ga ta Tilaberi. In kun ka ɗauka, an yi zancen gina kalasoshi, saboda ana tamani yara in ana son su samu natsuwa, su ɗauki karatu cikin kwanciyar hankali, ya kamata a ce suna da muhalli mai kyau inda fi sabilillahi babu wani abu wanda ake tama zai iya takura musu. Don ta wannan ɓangaren shine ga cikin budget 2022 da aka samu, an gina kalasoshi wajen 240, 250 ma za a ciya ta ɓangaren gwamnati. Ma'an da ke kama ma gwamnati kamar les partenaires da ake ciya, su ɓangaren nasu an samu wajen 130 zuwa 140. Wannan ɓangaren ginin kalasoshi ne. Na harkar table-banc ko an samu équipement na table-banc cikin région kin Tilaberi na wajen table 440 da wani abu. Bancin wasu abubuwa can dai da kun sani da dama, harkar matériel équipement na bureau da harkar matériel informatique, saboda duka kayan ne waɗanda suke ba da dama in ana son aiki ya tafi daidai.
Ga batun ba da horo ga malamai na makaranta, ga aikin azuzuwa domin kawo ƙarshen ba da horo a azuzuwa na karare domin kauce ma dukkan wata gobara.
Chaque année, nous cotisons pour construire des hangars. Et ces hangars-là nous coûtent très cher.
Kowace shekara mukan tattarbata kuɗi domin mu yi rumfuna. Kowace rumfa takan kama muna jika 75, wani lokacin takan tashi jika 80. Amma a yau sai mu ce mun gode ma Allah, alƙawalin da gwamnati ya ɗauka ya cika. Mun samu gini na zamani na dindindin. Wannan abun sauƙi ne gare mu malamai, kai har ma ga uwayen yara, wanda za su kawo ƙarshen ko da wani lokaci ku bado kaza. Muna isar da godiyanmu zuwa ga magabata.
De soulagement aux enfants, à nous parents d'élèves et à l'ensemble de la communauté de la commune de Tillabéri.
Dangance da batun kiwon lafiyar al'umma, mu riƙe da babban aiki na kyakkyawar hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Jamus, wanda ya ba da damar gina cibiyoyi daban-daban har guda 20 da gyaran waɗansu likitoci. Jimillar kuɗin aikin ya kama kusan miliyar 7 na dalar sefa, haɗa da gidajen likita guda huɗu da aka gyara, wanda suka haɗa da babban gidan likitan Sayi, Walam, Filinge da Tera, da gidajen shan magani da aka ƙara ma girma suka koma CSE. Har ila yau, akan sha'anin kiwon lafiya, babbar ma'aikata ta jihar Tilaberi mai kula da sha'anin kiwon lafiya na da asusun kula da gyaran motoci, musamman na zirga-zirgar kan al'umma ko kuma kawo su, cewa da ambulance.
Farko dai, muna da wani hanya da muna ce Fonds d'achat. Cikin wannan hanya, kamar yanzu, mata da yara waɗanda suna da matsala in sun zo likita, ba su kai su biya wani abu. Gratuitement ne ana yi musu aiki yadda ya kamata. Kuma akwai magunoni kala-kala sosai. Kamar yanzu, in mun samu kamar mata ma wanda ya zo ayo, bai biya ko dala, ko wajen évacuation ne babu abun da zai biya. A cikin wannan hanyar da gwamnati ya buɗe, a cikin shi ne komi abun da ya kamata a yi ma matan ana yi mishi yanda abun ya kamata.
Kuma akwai ginoni kala-kala da muka samu zuwa hawa 28. Cikin 28 kin nan muka samu hôpital guda hudu da aka gyara. Aka gyara dakuna da akwai kuma da appareil wanda likitoci suna aiki da su da aka gyara su kuma da aka kawo sabbi kuma a cikinsu. Muna da kuma mun samu CSI kamar guda 24 da aka gyara, aka kai daga CSI type 1 zuwa CSI type 2, kuma ko daga case de santé zuwa CSI type 2. Mun samu kuma cikin wannan hanyar kuma waɗansu ONG da suna samun hannu a cikin aikinmu da muna nan ga yi na likita, zuwa ga wayin kai mutane a wajen sensibilisation bisa maternité sans risque, kuma ko a cikin, mene ce, a cikin zuwa ga kaman hutu da mata suna doka a wajen haihuwa. Kuma bayan wannan, mun samu kuma karuwa ko a nan ga a wajen aikinmu na DRSP, an gina muna pharmacie wanda yana répondre kamar aux normes na pharmacie cikakkai cikin DRSP. Kuma mun samu kuma chambre froide na ana ce mai, kamar wurin da ana aje magani na vaccination na yara.
Garin Konaberi yana ɗaya daga cikin yankunan da ke nuna murnarsu da farin cikinsu dangance da gyaran likitar da aka musu. Malaman kiwon lafiyar yankin da jagorori na gargajiya dukkansu na lale marhabin da wannan aikin, suna farin ciki.
On a une maternité.
Godiya muke da wannan aikin da aka muna. An kawo mana ƙarshen wahalhalun da mu muke cin karo da su, da mu likitoci da ma al'umma.
Et de 15 ans et plus.
Tun watan farko idan kika je wurin awo, to za a miki shi kyauta har tsawon watannin ki 9 har ki aihu, ba karɓar ko kwandala a wurinki. Haka zalika, za a ci gaba da kulawa da ɗanki har tsawon shekara guda 5. Likitoci na iyakar ƙoƙarinsu. Idan muka je, sukan ba mu magani kyauta, ba mu sayan magani. Muna fatan Allah ya saka mu wannan hukumomi da alkhairi.
Iri go saabu borey kaŋ kand'a se, Irkoy m'i no haŋ kaŋ bisa wo-din cine.
Yanzu alhamdulillahi, a shekarun baya muna da matsala, yau sai godiya. Ba mu da matsala ko ɗai. Muna isar da godiyanmu ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da wannan taimako da ya kawo mana. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Dangance da sha'anin noma, an aiwatar da ayyuka da dama a cikin tsarin shugaban ƙasa na raya Nijar sabuwa kashi na uku, ɓangaren samar da cimaka da abinci mai gina jiki, da ci gaban noma mai ɗaurewa, da tsarin nan na shugaban ƙasa mai girki uku, ɗan ƙasa ya ci da ɗan ƙasa, ma'ana Trois N. Dangance da haka, jihar Tillabéri ta samu kayayyakin aiki da dama.
Bisa ga hanyar noma na jihar Tillabéri, muna ga samun taimako daidai yadda muka ga fatan shi. Shine zuwa ga iri na noman damana mun samu wajen ton 2000, zuwa ga noman rani mun samu fiye da ton 1000. Donc wannan tahiyar shine mun ka zo kuka ga irin da mun ka samu, mi mun kai da shi, ina muka kai shi, mi an kai da shi, comme on le dit, gani ya kori ji. Donc wannan waje vraiment ana ga samun unhwani. Kamar wadda na faɗe shi ɗazu ga Horanshi, shekara wannan biyu da muka yi cikin wannan sabon iko, mun samu fiye da ton miliyan 1 tsakanin, shi ne ga Horanshi muke ce ma équivalent céréalier, kamar noman da aka yi na noman rani, aka maida shi en équivalent céréalier, da noman da aka yi na damana, mun samu ton fiye da miliyan 1. Donc shi ne kuma muka faɗi ɗazu, mun samu maganin kashin ƙwari, mun samu engrais na irin wanda muka sani na ruwa da irin wancan da muke ce ma engrais solide. Donc dukansu mun samu fiye da wancan na gari wanda an ka sani fiye da ton 3000. Shi ko wannan mun samu litir fiye da litir 3000. Donc duk wannan muna ga taimaka saboda matsalar engrais dole sai an sake salo. Mutanenmu har yanzu ba su saba da aiki da engrais na ruwa ba. Shi ko mafi yawansu duk da aikin guda ne.
Mai sabo shi ko aka ce turken wawa. Don ku shine 'yan matsalolin da a garin. Muka yi ɗan lissahi ɗazu da muka ɗauki, in kuka ɗauki duk wannan taimakon, fiske wani mutane sai suna ganin a gwamnati ya sai iri da tsada. Gwamnati in ka an kilga da irin da maganuka da aka badawa duka da muka yi raskwana, in ka diba ƙaramin lissahi suna dai zuwa wajen miliyar 10 haka. Da muka yi lissahi abincin da an kai cikin wannan shekara 2 da tallafin da aka kawo na miliyar 10, noma in kama abin da aka samu a ɗauke shi, a ɗauki kuɗi a tai a siyo shi, a zo a kama jama'a, sai wajen miliyar 300 gan shi. Don ku shi ne muka so wani bi mutane su gane noma unhwanin shi yawa gare shi. In ba ka sa abin da ya kumsa ba, ba ka iya gane abin da ya ka bada.
Fadamar Tilakaina na cikin waɗanda suka samu tallafi.
Iri du i boobo yaŋ. A go i ra mo wo kaŋ
Musamman mun samu amfani saboda irin da muka samu, irin shinkafa waɗanda tuni suka shuka, ga shinkafan nan ta fito abin zakyau. Mun samu amfani sosai da sosai. Muna godiya ga gwamnati.
Mo Irkoy ma jine borey ga i wane kookaro ga.
A riƙe da cewa an zuba fiye da miliyar 6 na dala sefa a cikin fannin noma.